To, tashin hankali ne gaskiya da ba zai iya misaltuwa. Na yi kuka, na yi kuka sosai.
Maryam Abdullahi Muhammad
Ta tsunduma cikin matsanancin tashin hankali
bayan likitoci sun tabbatar mata da cewa ta kamu da kansar mama.
Ko maƙiyina ba na fatan Allah ya jarabce ta da wannan larura ta kansar mama. Ba ni da uwa, ba ni da uba, duk sun rasu.
Marainiyar ta kwashe tsawon shekaru 2 tana yaƙi da kansa, wadda mummunar cuta ce da ke kisan kiyashi a Najeriya da sauran ƙasashen duniya.
80,000 people die annually from cancer in Nigeria.
Lokacin da likitoci suka ba da shawarar cewa sai dai a cire maman.
Lokuta da dama kafin kansa ta yi ajalin mai fama da ita, sai ta fara cinye duk dukiyar da ya mallaka.
Gaskiya abubuwan da suka fi tsorata ni lokacin da aka ce ina ɗauke da kansar mama, abu na farko shine kuɗi. Ana kashe kuɗi da yawan gaske. Ko ni da nake ma'aikaciyar lafiya na san dai ana kashe kuɗi, amma Allah ya sani ban san kashe kuɗin ya kai haka ba.
Sai dai bayan ta kwashe shekaru cikin baƙin ciki, Maryam ta tsinci kanta cikin farin ciki irin wanda bata taɓa shiga irinsa ba.
Yadda na ji lokacin da aka ce na zama cancer free, a farin ciki ne wanda ba zai misaltu ba gaskiya. Ba na rawa, ko ranar biki na ban yi rawa ba. Haka ban iya ba ma, ban san ya ake ba. Amma ranar an haife ni a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a shekaru 32 da suka wuce baya, kuma na samu aiki, ina aiki tun wajen 2014, 13 ma na fara aiki da Kano State Hospital Management Board. Har yanzu kuma ina tare ina aiki da su. Sannan kuma na yi aure, ina da yara uku, alhamdulillah. Tun lokacin da zan je zan yi jarabawar science and technical, bana mantawa. So tun a lokacin ina da burin a ce in ga ina taimakawa al'ummata, musamman mata. Sai in ga ina jin ina da wani kishi tun a sannan in ga namiji a ce wai shi zai dinga duba mata. So sai na ce to, why not ba zan je ni ma in ba da nawa contribution ɗin ba a can? So wannan dalilin yasa na tafi science. Da na je na yi science na gama, kuma sai na zo kuma na yi applying for nursing, wanda kuma alhamdulillah gashi nan muna ta fafatawa a ciki. Gaskiya dai alamun da na gani na farko shine na ji ƙullutu a mamana. Kawai wata rana lokacin ina da juna biyu, kamar wata 8 haka a lokacin. To sai da daddare kawai haka ina zaune kamar wata wadda kawai aka ce ɗauki hannunki, kawai ina sa akan maman sai na ji kamar na ji ƙullutu. Ban yi ƙasa a gwiwa ba sai na duba maman gaba ɗaya. Da na duba shi sai na tabbatar da ƙullutu na ji. So saboda mai gidana shi ma nurse ne, sai nake gaya masa kai na ji kamar ƙullutu a mamana, sai cewa kai bai jin ƙullutu ne, ya fi tunanin ko dai sauye-sauye ne na masu juna biyu. Sai na ce masa kai ni dai na tabbatar ƙullutu ne. Sai ce to idan na je ANC in musu bayani cewa na ji ƙullutu. Sai na ce masa to. So da na je ANC, saboda a juna biyu na na biyu na samu abin da ake cewa pregnancy induced hypertension, to sai ya kasance ba midwives ne suke duba ni ba, na koma hannun likitoci, su za su dinga min ANC. So da na je sai nake ma likitan bayani, shi ma sai ya ce baya jin ƙullutu ne gaskiya, ya fi tunanin sauye-sauye ne kawai irin na masu juna biyu. Ya dai ɗan kwantar min da hankali, amma dai still sai na dage na ce ni fa na san ƙullutu na ji. Amma dai da ya ɗan kwantar min da hankali sai na haƙura, sai na tafi. Da na koma gida, to bai fi sauran sati 2 ba haka zan haihu. Sai inda nake jin ƙullutun sai na ga ya fara ɗan min zafi haka, sannan kuma ta kan mama ta saitin da ƙullutun yake ya ɗan fara fitar da ruwa ɗan kaɗan haka. Sai na kirawo shi saboda mun yi aiki da shi a asibiti da na fara yin aiki, mun yi aiki da shi. So sai na kirawo shi, sai na ce mishi gashi gashi abin da nake gani. Sai cewa kuma na tabbatar ba colostrum ba ne ba, irin madarar farko da jariri yake karɓa, saboda ita haka zaka ganta ita ma yaluwa haka kalarta kuma da ɗan kauri. Sai na ce kai ba colostrum ba ne ba, wannan dai pus na gani, ruwa ne na gani. Sai cewa to kawai in sha Augmentin. Sai na ce masa to shikenan, amma still ban yadda ba. Na yadda zan sha Augmentin ɗin, amma na ɗauki kaina sai na je na yi ultrasound scan. So da na yi ultrasound scan sai ya tabbatar da cewa da akwai ƙullutun nan. Sai na yi masa hoton scan ɗin, sai na tura masa, na ce kaga da gaske da akwai ƙullutun nan. Amma a lokacin sai ya nuna fibroadenoma ne. So fibroadenomas kuma yawanci gaskiya ba ƙullutu ne masu damuwa ba. So a nan ma dai ya ƙara kwantar min da hankali, sai na haƙura ban ƙara bi ta kan maganar ba. Na sha Augmentin ɗina na sati guda, sai na daina jin zafi, wannan ruwan ya daina fitowa. So shikenan.
To kuma bayan da na haihu, sai da na yi kusan ma wata 2 haka da haihuwa, sai nake cewa, a ke da kike da matsala a maman nan, baki ƙara duba shi kin ga meye a ciki ba. Kamar wadda aka tsunkula nan ma. Na zo zan yi breastfeeding baby, sai na fara ɗan expressing. Ina ɗan matsawa sai na ga jini ta inda wannan ruwan ya ɗan fara fitowa, sai na ga jini ya ɗan fito. So anan kuma sai hankali na ya tashi, na san definitely akwai wani abu. To lokacin mai gidana baya nan, sai na kirawo shi, sai nake ce mishi ai gashi gashi. Sai shi ma yake cewa jini kuma? Sai na ce eh. So sai na ɗan yi hoton audigan, na dangwali jinin, sai na ɗan yi hoto, sai na tura masa ta WhatsApp shi ma. To shi ma sai hankalinsa ya tashi, to sai kuma muka je na ƙara yin scan. So da na ƙara yin scan na biyu, shi ma sai ya ƙara nuna cewa da akwai wannan ƙullutun, har ma ya ƙara girma fiye da lokacin da na yi hoton farko. So tun daga sannan sai ya fara nuna cewar wannan ƙullutun mai damuwa ne. Ana zargin zai iya zama mai matsala, amma ba su da tabbaci. So sai suka yi min suggesting in je in yi wani gwaji da ake ce ma fine needle aspiration. So na je na yi wannan gwajin, shi ma gwajin da ya tashi da ya fito sai ya ƙara nuna cewa ana zargin akwai mai damuwa, a ƙullutun nan mai damuwa ne ta yiwu. Amma akwai wani gwajin da zan ƙara yi wanda shi zai tabbatar da mai damuwan ne ko ba mai damuwa ba ne ba. So sai shi ne suka min suggesting in yi wani core needle biopsy. So shi kuma core needle biopsy ɗin, so on the process of muna neman ina za mu sami inda za a mana core needle biopsy ɗin, so sai ba mu samu ba. Da ba mu samu ba, sai aka ce sai dai in je a ɗan yanka, a ɗauki sample, sai a kai histology a yi gwaji a gani. To sai mai gidana ya ce bai yadda ba, gara dai kawai a ce a cire ƙullutun gaba ɗaya. So sai muka je wajen likita, da muka je wajen likita, so abin da ya fara cewa shine yanzu shayarwa nake, in aka ce za a cire min ƙullutu ba zai warke da wuri ba saboda ruwan mama da sauransu. So ba lalle ya warke da wuri ba. Sannan na biyu, bebin ba wani girma ta yi ba lokacin, kwata-kwata bata fi wata 3 ba haka. So shine sai ya ce, sai mai gidana ya ce a'a, shi gara a cire maman, ita bebin ta sha madara. And kuma ai akwai abin da za a iya yi a ce ruwan mama an takaita shi. Sai ya ce to shikenan, ba damuwa. Sai aka bani magani na sha na sati 2, ruwan maman ya daina zuwa tukunna, sai aka cire min ƙullutun. So bayan da aka cire ƙullutun, sai aka ɗauka aka kai gwaji. So kwata-kwata gwajin kwana 3 yayi ya fito. So dai da ya fito kuma shine sai nuna cewa akwai sankaran mama har ta kai mataki na biyu. Gaskiya damuwar da na shiga zan iya cewa ba za ta misaltu ba. Saboda ciwon sankara mama ciwo ne da yake ɗaga hankali. Ba ma wai ni a karan kaina wadda aka ce ina da ciwon ba, har makusanta. Saboda ba na mantawa da baki ɗaya hankalin 'yan uwana, mai gidana duk ya tashi. Haka suka zo daga masu suna kira a waya suna kuka, da wanda kuma a zahiri gashi muna tare da su suna kuka. Duk da kasancewar alhamdulillah a lokacin sai Allah ya bani wani ƙarfin zuciya da ƙarfin hali. Kusan ma zan ce ni nake kwantar musu da hankalin cewa ai ba komai bane ba. Komai mai wucewa ne, kowa da tashi ƙaddarar. Su kwantar da hankalinsu, insha Allahu ba abin da zai same ni. So tashin hankali ne gaskiya da ba zai iya misaltuwa ba. Ba zai misaltu ba. Amma dai gashi nan na ɗan kwarkwanta abin da na ji, da abin da 'yan uwana suka ji, da abin da abokanan arziki suka ji, sun shiga ɗimauta da tashin hankali da koke-koke da sauransu. Gaskiya abubuwan da suka fi tsorata ni lokacin da aka ce ina ɗauke da kansar mama, abu na farko shine kuɗi. Na san cewa kansa ciwo ne da yake laƙume kuɗi sosai. Abu na biyu, sai na ce yarana duk mata ne, na san zan iya bar musu gadon kansan nan ta mama. So waɗannan abubuwan guda biyu su ne suka fi ɗaga min hankali sanda aka ce ina ɗauke da kansar mama. To lokacin da likitoci suka ba da shawarar cewa sai dai a cire maman, to ban sani ba ko dan alhamdulillah ina da ilimin, na san dama in aka ce akwai kansa, to abu na farko ko abu na biyu shine za a ce za a cire inda kansan nan ta taɓa. So ko da suka gaya mun, ni lokacin ma da ni da mai gidana da cewa muke to a cire duka guda biyun mana. Sai suka ce a'a, ai guda ɗaya ne, kuma tunda invasive ce ba lalle ɗayan shi ya kamu da ita ba.
Bai cika zuwa a duka guda biyu ba, kuma an tabbatar da guda ɗayan babu. Saboda haka hankalina bai tashi sosai ba. Ganin kuma cewar a matsayinmu na musulmai mun yarda da cewar dama mu 'yan adam ba a gama mana halitta har sai ranar da muka koma gare shi. To gaskiya na karɓi abun hannu biyu.
Matan da ake cirewa mama a sanadin kansa suna fuskantar ƙalubale sosai, a wasu lokuta ma har daga wajen mazajensu.
Ka sa na yi murmushi ba don komai ba, abin da mai gidana ya ce lokacin da aka ce za a cire min mama. Shi bai ce kar a cire ba, cewa ya yi ma kwantar min da hankali yake cewa ki bari a cire maman nan, ba komai ba ne ba. Ya ce ina son ki kuma zan ci gaba da son ki har sanda mutuwa za ta raba mu, za mu kasance tare. And kuma alhamdulillah ya yi proving haka. Saboda ya tsaya kai da fata sai da ya ga cewa duk yadda zai yi a samo kuɗin da za a mun magani ya yi. Yadda na iya raba hankalina da jinya kansan mama da kula da iyalina. To, kamar lokacin da za a mun aiki za a cire maman, sakamakon ni ba ni da uwa ba ni da uba, duk sun rasu, so amma ina da 'yan uwa. So sun je gidan yata, a gidan yata suka zauna. Amma kullum za a kawo min su asibiti, za su ganni, za mu gaisa, a kawo min su in gan su. So har 'yar ƙaramar da take shan mama, ita ma kullum za a kawo ta, ita kuma matar wana ita ta ɗauke ta, ita ma. Lokacin ita tana shayarwa, ita ma sai ta ɗauke ta ta haɗa su duka guda biyu. So gaskiya dai ba abu ne mai sauƙi ba, amma idan na tuna cewa to inda mutuwa na yi yaya za a yi kenan? To tunda har ina raye zan iya ganin su, ai wannan abu ne mai sauƙi, kuma na san suna hannu mai kyau, ana kulan min da su da sauransu. So shi kuma mai gidan dama muna tare da shi. In sanda ina asibiti ma in ya zo tun safe ba zai tafi ba, wani gun sai 12n dare zai tafi. Kuma da sassafe ya ƙara dawowa. To kawai abin da na san ya ɗan yi wannan shine karatunsu. Dole sai da aka ajiye makarantarsu har sai da na warke na dawo tukunna suka ci gaba da zuwa makaranta. Sha'anin kuɗin da ake kashewa lokacin kula da sankara, sankarar mama da ma kowace iriyar sankara ce, gaskiya kuɗi ne mai yawa. Ana kashe kuɗi da yawan gaske. Yanzu ni zan ɗauka maka da kaina, idan ba wai wanda ya yi larurar ba ko kana da wanda ya yi larurar a kusa da kai, ba za ka taɓa sanin kuɗin da ake kashewa ya kai haka ba. Ko ni da nake ma'aikaciyar lafiya na san dai ana kashe kuɗi, amma Allah ya sani ban san kashe kuɗin ya kai haka ba har sai da ya faru a kaina. Yanzu idan ka ɗauka daga lokacin da aka fara ziryar a gano ma meye ciwon, daga sanda aka ce an gano ciwon an cire ma, misali surgery, kwanciyar asibitin nan. Kwana 7 ne a asibitin, amma kuɗin da aka kashe a kwana 7 ɗin nan ya kai 2 million a daidai iyaka surgery. Ko aka zo kuma chemotherapy, wanda tun kana ƙirgawa ma har sai lissafin ya ɓace maka, za ka zo ka daina ƙirgawa. Aka zo chemotherapy, shi ma wata 6, shi ma aƙalla ba a ƙasara ba. Alhamdulillah lokacin chemotherapy drugs ɗin nawa su ba ma irin masu tsadan nan ba ne ba, suna daga cikin 'yan saffa-saffa magunan da na yi benefiting daga su. So aƙalla ba a ƙasara ba shi ma an kwashe wata miliyan 1 a nan. Bayan an gama da chemotherapy aka zo targeted therapy. So targeted therapy shine allurar da nake yi, Herceptin, duk bayan sati 3 nake yin ta. So a wancan lokacin sanda nake yin ta, duk guda ɗaya ana samun ta a ₦443,500. Duk sati 3 kuma sai an yi allurar nan. So haka gaba ɗaya guda 18 zan yi allurar nan, kuma haka na yi ta alhamdulillah guda 18. To yanzu zancen da nake maka, ita allurar satin da zan gama bana mantawa, na je za a min ta ƙarshe ake cewa ai ana sa ran za a yi upward review. Za a ƙara mata kuɗi, kuma an ƙara ɗin. Yanzu ta koma 554,768. So shine abin da ake sai da allura duk guda ɗaya, wannan Herceptin ɗin. To bayan wannan targeted therapy ɗin akwai zancen gashi. So shi ma gashi sai da aka kashe wata miliyan 2 a wajen gashin. So kuɗi ne sai ka ji ana maka lissafin dubu ɗaruruwa, sai ka ji ana lissafin miliyoyin kuɗi. Watannin da na yi Daga kamuwa daga ciwon kansar mama har zuwa lokacin da aka declare na yi cancer free, shekara 2 na yi. Na fara 2023, 2025 kuma Allah ya sa na zama cancer free. Yadda na ji lokacin da aka ce na zama cancer free, farin ciki ne wanda ba zai misaltu ba gaskiya. Saboda ba na mantawa, tunda yana ɗaukan kamar kwana 4 zuwa 5 kafin sakamako ya fito. So kuma lokacin sallah ta kusa, babbar sallah. Saboda haka sai muka dawo gida. Dama da ni da mai gidan muka je. So da suka ce mana za mu iya tahowa, za a turo mana sakamako ta email. So sai muka taho, da muka taho, to sai da ya yi kwana 5 ɗin tukunna sakamakon ya fito. So da ya fito ya riga ya fita baya nan. Da suka turo min, da na buɗe email ɗin, so ban tsaya karanta komai ba, kawai conclusion na tafi. Me aka ce a conclusion ɗin nan? Ina dubawa na ga an ce ai babu evidence of the disease ɗin da aka gani. Babu kansa, babu kansa. Kawai na fashe da kuka saboda tsabar farin ciki, sai na yi sujudu shukur. Da na ɗago sai na ɗauko wayata, sai na kirawo mai gidana, shi ne wanda na fara gaya ma, na kirawo shi. Ina kuka na kirawo shi, na ce an turo da sakamako. Yana jin ina kuka ya ce an ce cancer free. Na ce eh, har nake ce masa, ya aka yi ka ji ina kuka kuma ka ce an ce cancer free? Ya ce to ai ya san farin cikin ne zai sa ni kuka. Akasin hakan ba lalle ya sa ni in yi kuka ba a da yadda ya sani. So haka na dinga kiran 'yan uwa da abokan arziki. Ba na rawa, ko ranar biki na ban yi rawa ba. Haka ban iya ba ma, ban san ya ake ba. Amma ranar saboda farin ciki kawai ban san yadda ake ba, kawai sai dai in ga ina ta juyi ina rawa. Ni da yara da mai gidan duka muna murna. So haka aka yi ta taya ni murna. Gaskiya farin cikin ba zai misaltu ba. Na yi murna sosai, alhamdulillah. Rashin lafiyar nan da na yi gaskiya ta sauya min yadda nake kallon rayuwa. Saboda a da can ni ma ina da tunanin cewa in ka kamu da kansa sai abin da hali yayi kafin a shawo kanta. To amma cikin hukuncin Ubangiji gashi ni yanzu na zama living witness. Na kamu da kansar mama kuma gashi na warke. Shawarar da zan ba wa 'yan uwa mata da suke ɗauke da kansar mama, abu na farko shine tawakkali. Su yi tawakkali, su bar wa Allah komai. Mun san cewa shi yake ba da lafiyar, dukkan wani magani sila ne. Abu na biyu kuma, shawara ta biyu da zan ba su shine kar su giving up. Su sa a ransu cewa za su warke daga ciwon nan. Su daina kawo wa kansu tunanin mutuwa. Saboda yawan wannan tunanin mutuwan ma shi zai jefa su cikin wani hatsarin wanda shi ciwon kansar maman bai jefa su a ciki ba. So wannan shine. Sannan kuma su bi dokoki da ƙa'idoji da likitoci suka ɗora su a kai, maganinsu su sha a kan lokaci. Na san yawa-yawan masu ɗauke da kansar mama wanda suke kan chemotherapy. Chemotherapy shine treatment da ya fi tsauri a cikin treatment ɗin kansa. So wanda za ka ga ana wahala. To amma idan aka daure, ba a gudu ba, wasu guduwa suke saboda wahalarsa. So idan aka daure sai su dinga sa a ransu ai wahala ba ta kisa, sai kwanan mutum ya ƙare. Sannan da su gudu su je su dawo, gara sun haƙura sun zauna na wani ɗan takaitaccen lokaci ne, su sa a ransu ibada suke yi. Sannan za ka ga dama yawanci lokacin da ake wannan chemotherapy ɗin gashin kai yana cirewa, halittar mutum tana canza, mutum zai yi baƙi, faratansa su yi baƙi. Yanzu har yanzu ina da wannan effect ɗin, farce na ga su kamar suna kakkaryewa. So duk effect ɗin chemotherapy ne, har yanzu bai gama barin jikina ba, amma alhamdulillah. So kuma gashi ni ma sai da kaina ya dawo kamar haka. So gashi zai fita, amma alhamdulillah kuma zai dawo. Yana dawowa. Dama kan ki fara za a gaya miki. So ya kamata duk ki sassaka waɗannan abubuwan a ranki, ki kawo cewa ba abu ne wanda zai dawwama ba. Samun lafiyar taki ya fi waɗannan abubuwan wanda in ma sun tafi za su dawo daga baya cikin yardar Ubangiji. Wannan shine 'yan takaitaccen shawarar da zan ba wa masu ɗauke da kansar mama.
Wasu suna kiran cutar kansa da ciwon daji, wanda hakan yana da nasaba da yadda a baya ake alakanta cutar da aljanu.
Masu cewa kansar mama ciwon aljanu ne, gaskiya ba haka ba ne ba. Saboda ina yawan faɗi sai a ce ai ba ta son asibiti, ai ba ta son allura. In an je asibiti lamarin kwaɓewa yake yi saboda ai su aljanu ne. So kansar mama dai gaskiya ba aljanu ba ne ba suke jawo ta. Ciwo ne wanda idan aka je asibiti da wuri Aka ɗauki matakin da ya dace, saboda ba wai gano ciwon da wuri ne ma mafita ba kaɗai, a'a, a gano ciwon da wuri sannan kuma a ɗauki matakan da ya dace da wuri, hakan yana taimakawa. Akwai wanda za a gano ciwon da wuri. Yanzu misali da zan ba da shine lokacin da aka cire min mama ina gadon asibiti, akwai wadda aka kawo ta, ban jin ta yi minti 30 ta rasu. Ana ta fafutukar za a sa mata jini, za a yi waye, a nan ta rasu. So sai daga baya sai muke jin labarin ai ta zo shekara ɗaya baya da ya wuce, lokacin ciwon bai ta'azzara ba, aka ce za a cire maman, sai ta gudu. Sanda ta dawo ba abin da za a iya mata, sai dai a mata abin da ake ce ma palliative. So kafin a kai ga ma a ɗan ba ta taimakon gaggawan da take buƙata, rai yayi halinsa. So nakan ce ba wai gano ciwon da wuri kaɗai ba, a'a, ɗaukan matakin da ya kamata. Ki toshe kunnuwanki a ce miki magani kaza yana yi, magani kaza yana yi, gaskiya ki je asibiti. Zuwa asibitin shine zai sa a samu mafita. Amma in dai ba a je da wuri ba sai da ta kwaɓe, to in an kai mutum asibiti sai kaga 'yan kwanaki kaɗan in da ƙarar kwana ta mutu. Sai a ce ai dama an ce ba ta son asibiti, wanda ba haka ba ne ba. Kuma yanzu ni a karan kaina zan iya zama musu misali, an gano ciwon da wuri, an ɗauki mataki da wuri, an gashi alhamdulillah, in ba wanda ya faɗa, in ba ni na faɗa ba ko wanda ya sani ba, wanda zai ce na taɓa yin ciwon kansar mama. Babban burina a gaba shine a ce idan aka ambaci ciwon sankaran mama babu firgici a zukatan mata. Kamar yadda za a ce ai malaria yake yi, so in aka ce kansar mama take yi, so burina kenan a ce mata suna da wannan tunanin a zuciyarsu, sakamakon wanda suka zama cancer free mun yawaita, mun yi yawa. So burina kenan. Sai kuma buri na biyu, a ce ina iya samo wa masu ɗauke da lalurar kansar mama tallafi, wanda za a ce sun kula da kansu, sun ba da magani, an ba su magani, za a ce an iya ɗaukan nauyin treatment ɗinsu tun daga farko har ƙarshe, ko a ce an ɗauki rabi, a dai rage musu wannan financial burden ɗin.